Sirrin na sunan manzon Allah shine ya sabbaba wa Kano wannan soyayyar ga al'umma baki ɗaya. Wani zai ce, kamar yaya, ya za a yi a ce Kano kuma ta koma Muhammadu? Haka ne, Kano in ka juya ta a ajamance za ta dawo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda hakan shi ya haifar da yanzu dai a duniya samun gari da ake ƙaunar manzon Allah irin Kano, a ce ka je ka nemo, an haɗa ka da aiki. Garin da babu wani dare da zai faru ya waye ba tare da wani gurin ana wani sha'ani na manzon Allah ba sai Kano. Masu dala'ilu na yi, masu ishiriniya na yi, masu karatun hadisi na yi, masu karatun alkur'ani na yi, masu alburda na yi, masu diwani na yi, masu duk abubuwan da suka shafi yabo na manzon Allah da zikirai da sauran abubuwa, za ka ga babu wata rana da take zuwa ta shuɗe a Kano ba a wannan abu. Sannan ko Madina aka je, za ka ga Kanawa shauƙinsu na daban ne. Musamman za ka ji su kansu 'yan masu gadin harami ɗin, za ka ji suna tambayan Najeri, kai ɗan Najeriya ne? Irin idan suka kalli irin shauƙin ka da manzo Allah, za su din kawai kai tsaye su ce ma ɗan Najeriya ne kai, sai da sun tabbatar da a Najeriya akwai wani gari Kano wanda ta nan ake samun wasu mutane masu ƙarfin zauƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu dawo kan maganar mu ta cewa Kano in ka ɗauke ta a ajamance ka juya, za ka ga sunan Muhammadu yake komawa. Amma bai kamata mu bar mutane a cikin duhu ba, ya kamata mu fito da mutane su ga ainul yaqin. Kano an ce Muhammadu yake komawa a ajamance, kamar yaya? Malam Ibrahim, ina ga ya kamata mu rubuta al'umma su gani da idansu, yanda kai ma za ka iya ɗaukar biro da takarda a gida ka gwada.